Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda tun daga nesa nake tsinkayen yadda mutane suka yi dandazo a ƙofar gidanmu. Gabana tuni ya fara dukan uku uku. Ina isowa wasu suka fara faɗin ga ta nan. Can kusan ƙyauren gidanmu na ga Mamma a rakuɓe, idonta sun yi jajawur. Kallon mutane kuwa tuni ya dawo kaina. Da sauri na nufi Mamma. Ina mai tambayar ta me ya faru? Lafiya kike kuka? Bata kai ga bani amsa ba na ji an wani jawo ni ta baya. Da ƙyar na iya miƙewa kan ƙafafuna, na juyo ina fuskantar shi. Namiji ne dattijo wanda ya ba shekara 70 baya. Shi ne ya jawo ni yayin da sauran tsoffin da suka haɗa maza da mata suka yo gaba. Yau dai asirinki ya tonu. Shegiyar yarinya, ashe mayya ce ke, shine kika fake da sunan ceto kike wannan abun? Wancan kambun maitar da kika rufe shi muke so ki tono kafin Sarkin Mayu ya ƙaraso. Ya faɗa yana mai yin nuni da inda na rufe kambun kunkuru. Banda haske babu abin da wurin yake yi, wanda a bayyane yake kowa na ganin shi har da normal mutane. A daidai wannan lokaci ba zan iya yin wani dogon tunani ba, ballantana na samo mafita. Duk ma ba wannan ba, halin da Mamma ke ciki shi ya fi ɗagan hankali. Tsaffin unguwarmu sai zagi suke a gaban jama'a, miyagun kalamai wanda duk mai zuciya ba zai iya jura ba. Sosai na yi mamakin dalilin da ya sa ban ji sarawar kai ba, saɓanin sauran lokuta da nake harzuƙa na ɗauki ɓoyayyen fuskata. Ana haka har Sarkin Mayu ya iso. Sosai na yi mamakin ganin mutumin nan da muka taɓa haɗuwa cikin taxi. Bayani suka fara yi masa, shi kuma ya yi kamar bai taɓa ganina ba. Tare da umarta ta, je ki haƙo abin da kika ɓoye. Sai a lokacin na juya na dubi Mamma, jiki a sanyaye na duƙa na buɗe ramin tare da ciro kambun kunkurun. Haskensa ya ƙara yawaita kan lokacin da yake cikin ƙasa. Sarkin Mayu ya karɓe shi yana cewa, kin ji kunya. ‘Yar ƙanƙanuwar yarinya da ke amma kin zama muguwa, mayya kawai. Da mugun sauri na rintse ido ina jin hawaye na min zuba. Mutane ne suka fara surutai akan sai mun tashi mun bar musu unguwa. Zagi kam ya fi cikin buhu. Babu kalar baƙar maganar da ba a faɗa wa Mamma ba, ita kuka ni kuka. Sarkin Mayu ya ƙara ɗaukar magana inda yake cewa, na ba ku nan da awa 1 kacal ku tashi ku bar nan ko kuma na sa a ƙone ku da ranku. Jama'a suka ɗau ihu, da mugun sauri Mamma ta shiga gida, na take mata baya. A ɗaki na tarar da ita tana ta faman haɗa kaya, rasa abin da zan ce mata na yi. Kawai sai na faɗa jikinta ina kuka. Kukan me kike? Ina ce ke kika saya mana wulaƙanci da kuɗinki. Tun ranar da kika zo da abun nan sai da na ce ki mayar ma mai shi abunsa, amma kika yi kunnen uwar shegu da ni. Ta ƙarasa faɗa tana mai ture ni na baya. Daga inda nake ina jiyo hargowar mutane, sai juya magana suke yi tare da zagin mu. Cikin ƙanƙanin lokaci Mamma ta haɗa kayan mu, da ƙyar da siɗin goshi muka samu muka isa bakin hanya. Ɗaiɗaikun mutane ne kawai ke tausaya mana, ciki kuwa har da Asabe. Dan a gidanta ma Mamma ta kai ajiyar sauran kaya. A wannan wunin muka bazama neman haya, sai dai kamar abin tsiya ba mu samu ba. Sai a wata unguwa mai ƙarancin mutane kamar za a fita gari. Shi ma ɗaki ne a ciki guda. A haka dai muka share muka zauna bayan Mamma ta kwaso sauran kayanmu. Komai na tafiya cikin tsari, musamman bikin da ya kasance tuwo na mai na ne. Amaryar da angon duk 'yan uwa ne. Sosai abin ya tafi cikin tsari, Aisha sai rawar kai take. Abokanta kuwa duk sun haɗu wurin kanmu. Sun haɗu a wurin kamu. Fatima kuwa sai ƙoƙarin kiran Ayodele take a waya saboda rabonta da ita wajen kwana 2 wayarta ma ba ta shiga. Cikin wannan zulumi dai ta yi shagalin bikin. Ranar ɗaurin aure tamkar babu gobe haka aka yi abin hauka, musamman ɓangaren Mansur da yake taƙama da naira. Motocin ɗaukar amarya kaf ɗinsu babu tsohuwa, sun jeru reras, sai wacce ranka ya ma za ka shiga. A haka aka miƙa Aisha tamfatsetsen gidanta mai kama da aljannar duniya. Duk yadda ta so Fatima ta tsaya fafur ta ƙi. Dan dama kan babur ɗinta ta je, ko kaɗan bata saki jiki da abokan Mansur ba. Dan 'yan magana kan ce Sai hali ya zo ɗaya ake abota. Bayan kowa ya watse, Mansur ya shigo tare da abokansa. Kallo ɗaya za ka yi wa giznar jikinsu ka ga naira ce ke magana. Surutansu suka fara, ita dai Aisha tana rakuɓe, sai da suka matsa mata ne ta ɗan ɗage mayafinta. Amanar abokinsa suka bata, bisani ya musu rakiya ya dawo shi ɗaya. "Ki sauko mu ci abinci mana." Ya faɗa yana mai jawo hannunta. Cike da mamaki Aisha ta bi shi har suka baje kan kafet. Ta sha ji daga abokanta abu na farko da ake yi in an kai amarya sallah ce domin nuna godiya ga Ubangiji. Amma sai ta yi masa uzuri da tunanin ko yunwa yake ji shi yasa. Bata kai ƙarshen mamakinta ba sai bayan da suka cika tumbinsu. Mansur ya fara aika mata saƙonnin soyayya har ya kai da ya kusance ta. Ko bismillah bata ji yayi ba, ballantana wai addu'a. Washegari tsabar gajiya da ta yi ya saka ta rasa sallar asuba. Hasken rana ne ya daki fuskarta ya sa ta yunƙura ta tashi zaune tana kallon window. Gefenta kuwa Mansur ne ke ta sharar baccinsa. Ta kai hannu tana jijjiga shi. "Ogana, ka tashi ka kai ni toilet ka mun wanka please, ba zan iya tashi ba." A shagwaɓe take fitar da haruffan har ta ci nasarar tayar da shi. Ya buɗe idonsa ya zuba mata su. Iya kallon da ya watsa mata kaɗai sai da gabanta ya faɗi. "Menene?" "Wanka za ka min. Can a gidanku wa yake yi miki?" Ras gaban Aisha ya faɗi. Jin furucinsa sun yi hannun riga da wanda ya sha faɗa mata a satin aurensu. Da ƙyar ta ƙoƙarta ta je ta yi wanka ta zo ta gabatar da sallah. Tana nan zaune har Mansur ya tashi daga bacci. Direct wurin drawer ya wuce ya fitar da kaya masu kyau ya saka. "Ka manta ba ka yi wanka ba fa," ta faɗa ganin bilhaƙƙi yake shiri. "Uban waye ya faɗa miki mantawa na yi?" Mansur ya faɗa a zafafe yana kallon ta. "Ka yi haƙuri." Shi ne kawai abin da ta iya furtawa. "Ki tashi ki ɗora min breakfast." Ya faɗa yana mai fesa turare. "To," ta amsa tare da tashi. Tsabar takaici sai da ta zubar da hawaye, amma a haka ta haɗa masa gasasshen kifi don ta ga kusan akwai komai. Kan tebul ɗin cin abinci ta ajiye, bisani ta wuce bedroom. Waya ta tarar da shi yana yi, sai magana yake cikin ladabi. Da a ce mahaifinsa na da rai da to babu shakka za ta ce da shi ne yake waya. Bayan ya gama ne ya zo ya rungume ta tare da cewa, "Har kin gama?" Kai ta jinjina masa, "Okay, mu je." Falo suka koma, a tare suka ci abincin. Mansur ne mata hirar soyayya, hakan ya kuma ƙulle mata kai. "Zan tafi wurin aiki. Tun ɗazun shugaba ke jira na." Ya faɗa tare da miƙewa tsaye. "Aiki kuma a cikin satin aurenmu? To sai aka yi me? Kin ga ban son sakarci, sai na dawo." Yana gama faɗa ya fice. Aisha ta zube kan kujera tana jin wata irin damuwa na dabaibaye ta. Tun kafin a je ko ina auren Mansur ya fice mata a rai. Babu wankan janaba ballantana a yi maganar sallah. Anya kuwa na auru? Menene ma ya hana shi ko fuska da baki ya wanke? Ta furta hawayen takaici na zubo mata, bisani ta ɓingire bacci. Hayaniyar ƙawayenta ce ta tashe ta sosai, ta yi murnar zuwansu. Sauran kazar jiya ta ɗauko musu kafin a hau hira da girke-girke cike da nishaɗin ƙawarsu ta auri mai kuɗi. Kowacce ta ci abubuwan da take so, kayan daɗi ta ƙoshi, da za a tafi gida kuwa har da yin tsaraba. A yau daidai tunda muka dawo sabon gida Mamma ke fushi da ni mai tsanani, duk uban haƙurin da magiyar da na yi mata cancel bata ce min ba. Hakan ya jefa raunataccen ruhina a cakwakiyar matsala. Na bar cin abinci kan ƙa'ida, na kashe wayata, aiki ma sam na bar zuwa. Amma hakan bai sa Mamma ta tausaya min ba. Kamar kullum, wuraren ƙarfe 8 na dare na fito ƙofar gida na yi zaune, unguwar tsit take ko tsuntsu babu. Wani mutum na ga ya bi ya wuce ta gabana ya nufi wani ɗan gangare. Na bi bayansa da kallo kawai ina mamakinsa. Dan yau kusan sau uku kenan ina ganin shi. Zuciyata ce ta raya min na bi bayansa. Kamar kuwa haka na miƙe har da haɗawa da gudu na take masa baya. Mun yi tafiya mai ‘yar nisa, bisani na tsaya domin ya kai wurin da ke da tsananin duhu ba zan iya shiga ba. Idona ne ya sauka ga allon sanarwa mai ɗauke da sunan maƙabarta.
Gabana ya ba da ras, ko shakka babu irin mutanen nan ne masu haƙo kabari don yin aikin asiri ko tsafi. Na faɗa a zuci ina mai ƙara ɗan yin gaba, ina ɗan yin ɗage ko Allah ya sa na hango wani abu. Daga bayana na ji an dafa kafaɗa. Da mugun sauri na juyo muka haɗa ido, take hanjin cikina suka hautsina.
A lokacin da na juyo na kalli fuskar shi, a sa'ilin ne kuma na tantance fuskarsa. Duk da ƙarancin haske da ke a wurin, fuskarsa baƙa ce, baƙiƙƙirin mai ɗauke da ƙwallayen idanuwa, babu komai sai gurbinsu da ya baiwa jini damar gangarowa kan lamutsatstsun kumatunsa. Zuciyata ta fara rawa, hankalina ya tashi, farashin tsorona ya ninku ainun. Ina ta ƙoƙarin cire ƙafata, sai dai bai bani damar ba, domin kuwa tamkar an dasa ni haka nake a tsaye ƙiƙam. Me bil'adama yake yi a duniyarmu? Ita ce tambayarsa. Gabana ya ƙara ba da wani sautin ras. Tsabar firgici ban san lokacin da na furta, "Ayodele, yau kin ɗebo ruwan dafa kanki. Ayodele, Ayodele." Na maimaita sunan har sau biyu cike da mamaki, bisani ya ci gaba da cewa, "'Yar sarki, 'yar sarki Lasi." A daidai wannan gaɓa samaniya ta ɗauki wani irin rugugi da kuma wata irin walƙiya. Da sauri na lumshe ido jin saukar ruwan sama wanda suka zame min tamkar wankewar tsoron da ya aure ni. Jina nake yi kamar ina kan ganiyar izzata wacce nake juya gawa tare da yin magana da su ba tare da na ji tsoro ba. Na ji saukar hannunsa a kan kafaɗata a karo na biyu. Barka da zuwa duniyar ababen bauta, haƙiƙa ƙarfin ruhinki da nacinsa ya jawo ki izuwa nan. Zo ki yi ziyara gun dangin kakanninki. Na ware idona, a yanzun kam ban san me ya shige ni ba sam. Bana jin tsoronsa, haka fuskarsa ma bana ganin muninta. Tamkar raƙumi da akala ya min jagora izuwa tsakiyar maƙabarta, wacce take maƙe da kaburbura. Wasu sunaye ya shiga ambato, dukkaninsu babu ɗaya na musulmi. Kamar almara sai na fara ganin su suna fitowa daga cikin ƙabarinsu suna yin zaune. Gabatar min da su ya fara ɗaya bayan ɗaya har aka kawo kan wani tsoho, ya nuna min shi da hannu ya ce, "Kin ga wannan? Shi ne kakanki Sarki Otbar. Shi ya haifi mahaifinki Sarki Lasi. Wancan kuma da kike gani yayar babanki ce, sunanta Deborah. Bayan ta sauka daga mulki mahaifinki ya hau. Je ki gare su, suna son za su baki saƙo. Bayan nan sai na kai ki gun ababen bauta." Gun wanda ya kira da kakana na je na yi tsaye. Hannuna ya kama, bai yi magana ba sai jimƙe shi kawai da ya yi. Tamkar yadda ake tura abu a zinda haka na fara jin sabbin abubuwa na ratsa jijiyoyin hannuna suna shiga magudanar jinina, wanda don dole na lumshe ido. Yana sakar min hannu ya shige ƙarƙashin ƙasa. Ungo wannan zoben ki saka shi. Na san komai daren daɗewa za ki je Victoria Falls. Duk da mahaifiyarki ba ta so. In kin je ki gaishe min da ƙanina. Deborah ta faɗa tana saka min wani zobe a yatsana manuniya na hagu. Mu je, na ji muryarsa. Andre, kar ka kai ta ko'ina, ka mayar da ita duniya. A halin yanzu akwai tazara mai ƙarfi ita da karagar mulkinta. In lokaci ya yi, ababen bauta su za su neme ta da kansu. Amma me zai hana ka nuna mata ababen tarihin shahararrun matsafa kuma yadda suke wanzar da tsafinsu? Sai da ya dube ni da kyau bisani ya jinjina kansa. Deborah ta ɓace ma ganina, a kuma daidai wannan lokaci na tsinci kaina cikin wani hatsabibin daji. Na fara waige-waige, wani irin zum nake ji. Ma'adanar sautina na zuƙo min. Ai kuwa na toshe kunne, ashe hakan shi ake kira ainihin ga wofi, ainihin ga wofi, wai harara a cikin duhu. Don hakan da na yi bai canza zani ba. Haƙuri za ki yi, da sannu za ki saba, cewar Andri. Bisani ya shiga nuna min wasu itatuwa wanda suka fi ɗaukar hankalina, su ne wanda suke jere su uku. An yi masa ado na fenti masu nuni da kalolin tsafi da asiri. Mun yi yawo sosai, sai bayanin abubuwa yake min, ciki haka ne na shagala sai ji na yi na yi baya. Kar ki bi ta nan.
Ya saurin faɗa, sai dai tuni na ɗaura ƙafata ɗaya wacce nake jin kamar a garwashin wuta take. Tsabar azaba ban san lokacin da na fasa ihu ba. Kaina ya juya, daga nan ban sake sanin abin da ya faru ba. Ayodele, ke! Muryar Mamma ta daki kunne na. Na ja ajiyar zuciya tare da buɗe idona da ƙyar da suka min nauyi. Lafiya kika kwana a titi? Wato ƙofar gida shi ya fiye miki kan ki kwanta a ciki. Mamma ce ke faɗa rai a ɓace. Kallon wurin da nake na yi. I dai ƙofar gida ne. Ƙofar gidan ne nake. Zafin rana na haske ni. Da ƙyar na yunƙura na tashi tsaye, ƙafata ta dama ce na ji ta riƙe. Wash! Wayyo Mamma. Na faɗa hawaye na min shatata. Abinka ga uwa, tuni ta haɗiye ɓacin ran da ta fara taimaka min. Da ƙyar na shiga gida. Kuka wiwi nake rerawa, ita kuma tana tambaya ta abubuwan da nake ji. Sam ban iya tunawa ba, to ina ma na ga nutsuwar da zan tuna ɗin. Jiƙe-jiƙen magani ta ta bani na yi ta wanka. Babu laifi na ɗan ji dama, musamman da ta saka min maganin massage. Tana ta min tausa. Wannan ranar dai na dawo 'yar lelen Mamma kamar can farko, duk fushin da take da ni ta janye. Allah sa dai ba jan magana kika je kika sake yi ba. Na sha faɗa miki ba komai ne mutum yake magana ba. Har kullum kullum ya zama dole sai ka yi taimako ba. Ba kullum ya zamana dole sai ka yi taimako ba, amma ba kya ji, kunnen ƙashi ne da ke. Duba ta dalilin ki inda muka dawo. Da a ce kin zauna daren da mutane, duk hakan da bata faru ba. Sama-sama nake jin furucinta don tuni na lula duniyar tunani wanda ba na komai ba ne ba sai na mutanen nan, sai na mutumin nan mai suna Andrew. Duk abubuwan da suka faru kuma suka dawo min daram a kwanya. Sai dai ban san ya aka yi na tsinci kaina a ƙofar gida ba. Na ja ajiyar zuciya, ta yiwu kuma mafarki ne na yi, na faɗa a zuci. Bisani na lalubo wayata na kunna ta. Saƙonnin Fatima da kiranta ne barkatai na ta cin karo da su. Kiranta na yi har sai da ta yi ajiyar zuciya wacce nake kyautata zaton ta murna ce. Wallahi duk kin tashi hankalina. Kin kashe waya, na je gidanku kuma kun tashi har wasu sun shiga. Cewar Fatima. Yi haƙuri ƙawata, tashin ne ya zo cikin wani yanayi. Ya aiki? Kuma kuna ta zuwa ko? Ina ta dai zuwa. Aisha yau wajen kwana nawa rabonta da aiki. Kin san kuwa Dr. Jalil ya karɓi lambar ki a wurina? Wasa dai kike. Kuma sai kika bashi? To ya zan yi? Ta faɗa cikin tausayi, tuni na fahimce ta don na daɗe da sanin Fatima na mugun son Dr. Jalil. Oh, na gane. Yanzu haka abokinsa ya tambaye shi. Ban faɗa miki ba wani ya rage min hanya kwanaki har ya ce na burge shi wai. Fatima ta saki ranta ta ce wai ne ma? Dan Allah Ayodele ki yarda ki fara soyayya, a yi mutum kamar jikan almutsutsai. Shiru na yi, tunanina ya koma duniyar da na je jiya. Sai na ce mata kawai, Fatima, zan sake kiran ki. Kit na kashe kiran. So nake na tantance shin wai mafarki na yi ko kuwa gaske ne. Ina ta tunanin hanyar da zan bi na gaskata, cikin ɗaga murya na ce lasi. Ji kake kwacan. Momi ta saki kwandon kwanonin da ta gama wankewa. Dama da gangan ne don na ga reaction ɗinta. Da sauri kuma ta shiga kwashe su, jikinta har rawa yake yi. Na kuma furta lasi fa. Sai na ji tamkar waya nake. Ina ankare da Mamma a wannan karon ma sai da ta zabura. Na saki murmushi na ce to Allah ya kyauta, sai an jima. Duk motsin Mamma a wannan ranar kan idona. Ta yi wani irin sanyi liƙis. Abinci ma dai ban ga lokacin da ta ci shi ba, sai na ji gaba ɗaya ta ban tausayi. Kusa da ita na ƙarasa ina ɗingishi, na kwanta tare da ɗora kaina a kan cinyarta. Na ce Mamma, gobe zan koma aiki. Allah ya kai mu. Shi ne abin da ta faɗa tana cire hular kaina. Sabon kitso za a yi min? Eh. Gwara na rufa ma kan nan naki asiri, je ki ɗauko mai da tsinke da kuma masharci. Hakan kuwa aka yi, Mamma na min kitso ina ji lokaci zuwa lokaci tana ajiyar zuciya. Haɗi da cewa hmm. Can ta kasa haƙuri ta ce Ayodele, ɗazu ke da wa kuke waya? Fatima ce. Na yi tunanin musulma ce fa, sai kuma na ji kina ambaton sunan mahaifinta irin na Kirista.
Na gane sarai da Mamma wayo take son min don ta ji gaskiyar lamarin. Amma da yake ni ma hatsabibiyar kaina ce, sai na ce mata, wane suna kuma? Wai ina Aisha, har an yi bikin? Mamma ta canza zance. Na lumshe ido na ce bacci nake ji. Na yi hakan ne don ɓoye mata abin da ya faru tsakanina da Aisha. Don za mu iya shiryawa ko da yaushe, amma in na sanar da Mamma ta yiwu ta riƙe abin a ranta. Mansur yana fita daga gida ya wuce can gidan ogansu. Bayan ya gaishe shi ne ya gayyace shi can tambatsetsen falonsa mai ɗauke da hatsabiban aljanu. Kana ganin wurin za ka gane babu rahama, saboda komai na ciki baƙi ne wuluk, hatta da kafet da labulaye da kujeru. Bayan sun zauna sun nutsu, ogan ya fara bayani. Mansur, ƙarshen watan April za ka kawo sacrifice ɗinka, budurcin mata huɗu, sai zuciyar jinjirin yaro sabuwar haihuwa. Hankali tashe Mansur ya ce, oga, a ina zan samu jinjiri? Su ‘yan matan ba matsala ba ne saboda ina da ƙumbar susa. Ga shi kuma watan Valentine's Day ne, ba za su yi wuya ba. Amma oga, saboda Allah, no, bar kira min sunan shi cikin falo. Wa ya faɗa maka muna buƙatar rahama a nan da za ka kira abin bauta? Mansur ya kalli ogan nasu da kyau. Ƙaton arne ne mai yaƙi da musulunci, abin da ya fahimta bai son jin sunan Allah tsabar taɓewa. Sorry oga, amma please a duba min a ina zan samu jinjiri. Wannan ba matsala ta ba ce. Sannan abu na gaba, za ka yi wanka ba za ka yi wanka ba sai ka tara janaba sau 39. Ogan ya faɗa cikin gwagwariyar Hausar shi. Mansur ya waro ido. Dama yau ɗin ya ƙi yin wanka da sallah ne a bisa sharaɗin ogansu. A dai duba oga, yanzu haka ji na nake yi duk a takure da ban yi wanka ba. To maganar kake so? Sai kuma ka je ka yi wankan ka ga abin da zai faru da kai. Tashi ka bani wuri. Da mugun sauri Mansur ya fito. A kan hanya sai tunani yake kan mafita. Cikin haka kiran mominsa ya shigo. Hello momi. Na ce sai yaushe za ka zo ka ɗauke ni ne? Tun jiya na haɗa kayana. Ta faɗa daga can ɓangaren. Ga ni nan zuwa momi. Sai ya kashe kiran ya je can gidan mahaifansa. Bayan sun gaisa ta bashi fura ya sha, sannan ya ɗauki tulin kayanta ya saka a bayan mota. Wasu ma a gidan baya ya zuba su. Ta shiga gaba suka wuce gida. Yana faka mota Aisha ta fito da ɗan gudunta irin na sabbin amaren nan, amma sai ta tsaya cak. Ganin Mansur ya zagaya baya yana fito da kaya. Momi kuwa hannunta riƙe da uwar jaka sai ka ce mai biki. Wani zungureren kaya ta fito da shi ta shiga yayyafa ruwan da yake ciki a tsakar gida, tana yi tana yin wasu surkullenta. Babu shiri Aisha ta koma ɗaki jikinta na rawa. Babu sallama duk suka shigo. Rasa me za ta ce ta yi kawai ta yi tsaye suna ‘yar kallon kallo. La Aisha, ko baki gane ni ba ne? Ni ce Mairo, yayar Tani uwarki. Kin wani yi tsaye kin tare hanya, ko baki so na zo ba ne? Ni da gidan ɗana. Momi, ai zuwan ne na ga kamar ba na lafiya ba, har da kaya da yawa, sai ka ce wacce za ta dawo nan da zama. Bata rufe baki ba Mansur ya zuba mata yatsunsa biyar tare da ɗora mata kwandon masifa. Momi ta yi murmushi ta ce, yaro man kaza. Wato Aisha, duk wulaƙancin da kuka yi mana ke da ubanki duk kin manta. Bai da kuɗin aure, ‘yata karatu za ta yi, ba zan sayar da akuya ba ta dawo gida tana ci min danga ba. Momi ta kwaikwayi muryar abban Aisha. Mansur ya ɗaura da nasa furucin. Daga rana irin ta yau dole ki duk abin da Mamma ta saka ki. Saɓanin haka ki saka a ranki kin ƙulla aure da ƙunci. Yana gama faɗa ya nufi ɓangaren da dama tun can na Momi ne. Ita kuma ta take mishi baya. Aisha ta faɗi ya sharaf ta yi zaman ‘yan bori. Tana jin wani matsanancin tashin hankali. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. A lokacin da na jiyo na.